Hira na wahayi ne. Kogon Sauru shine lokacin da za a yi hijira. To in banda wanda suka shiga da Sayyidina Abubakar, shi ma aka yi shagube, malaman tafsiri suka ce Sayyidina Abubakar ne. Kuma in an maka tambaya, kai ma ka san da Sayyidina Abubakar suka yi hijira ɗin. To in banda shi babu sahabin da aka kira sunan shi kai tsaye kamar Zaidu. Yana nan a cikin Alƙur'ani, ko masu karatu, na san masu karatu ne, kusan da wannan. To almuhim, abin da nake so na cire a nan, mata kada ta yadda abin da take da shi ya tsole mata ido. Kuma alheri baya ƙarar da abin da yake hannun mutum sai in lokacin abun ya ƙare. Shi arziki yana da wa'adi, ɗan adam yana da wa'adi, komai da ka sani yana da lokacin shi. Don haka in kin ɗauki abu kin ba ma mai gidanki, ba zai sa kin bashi yau, kin bashi gobe, kin bashi jibi, shi cefenen da yake yi ai baya gimza fiska. Kuma daga sharuɗan aure, ko miji in zai yi aure dole sai an tambaya, malamai sai sun faɗa. Na farko akwai ci, akwai sha, akwai lafiyanta, sannan akwai kula da iliminta. Idan an yarjejeniya za ta ci gaba da makaranta, madalla, haka ake so. Idan an yarjejeniya za ta shiga, kai za ka ba ta ilimin a gida, masha Allah. In an yadda cewa ta riga ta gama karatu, ready-made ne ka aure ta, wannan babu laifi. Amma abin da nake so in cire a nan, mace abin da yake hannunta ta ɗauka ta ba ma mijinta ya fi alkhairi fiye da wanda wani zai bayar. Da wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya halatta mata ta cire zakka ta ba ma mijinta, amma mijinta ba a yadda ya cire zakka ya bata ba. Saboda me? A girmama mijin. Kada ku damu da cewa miji in na bashi kuɗi ko in na kyautata mishi nan gaba zai zo ya yi aure. A'a, matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna kishi, amma ba sa kishi wanda zai fita out of sense, wato wanda zai fita fiye da ƙwaƙwalwa, ya zama ba control, kwakwalwar mutum, wato hankalin shi ya gushe. Maza suna kishi, amma kishinsu ya yi yawa sosai. Amma su in kishin maza ya yi yawa, su kuma mata idan in suka yi kishinsu yakan kai su su aikata abin da da sun sani. To abin da addini ya zaɓa ya ce da kishin maza da kishin mata babu laifi a yi. Don manzon Allah ya ce wanda baya kishin matansa adduyus, wanda baya kishin matansa ta ci abinci, ta ƙoshi, ta saka kaya mai kyau, ta zauna, ta sha, ta ci, ta kyautar ma duk wanda ya halatta ta kyautar. Wannan in ya zama ma baya burin matansa ta ci ta ƙoshi ya kawo mata abinci, sai ya barta ta sha wahala da kanta, to wannan ya zama wato adduyus. Adduyus sai ce la yadkhulul jannata. Sai aka karanta wani aya a cikin Alƙur'ani, ba ku sani ba, hurrimat alaikumul maitatu waddam wa lamul hinzir. Al hinzir din shine adduyus din. An haramta muku cin naman mushe, an haramta muku cin naman mushe, an haramta muku kaza, sai aka ce da kuma alade an haramta. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alade shi bai da zuciya, inda yau zai zo ya yi barna, gobe zai zo ya sake zuwa ya yi barna, ko ka da ke shi gobe ma zai sake zuwa wurin. To sai suka ce to kar mutum ya dinga hali irin na alade. Kuma idan mutum ya ci alade, halinsa zai ɗauki samfurin halin alade, ba kishi. To wannan shine malamai suka ce idan kuma ba kishi a gabanka za a iya zina da matanka in ya zama baka da kishi. To don haka shi yasa ake so a cire waɗannan kai kai ma matanka. To abin da nake so na cire a nan, mace idan tana da arziki ko kuma tana da lafiya, idan Ramadana ya zo cikin wannan wata mai kyau haka, to ta tashi da kanta, kar ta damu da cewa ta gyara jikinta ya yi luwai-luwai. Idan ta shiga wajen gas cooker, wato wajen cooking, za ta yi baƙi, ko kuma hayaƙi ga wanda ba su da wadata suna amfani da icce, ko kuma wanda suke amfani da charcoal, ko wanda suke amfani da risho, ko wanda suke amfani da electric cooker. Kaga ki kowanne idan ta yi, wanda take amfani da electric cooker akwai bambancin da wanda ta hura wuta da bakinta take hurawa don mijinta ya ci. Kun san idan mutum ya yawan hura wuta da baki har sai ya ji wani hajijiya ko ciwon kai.
To wannan hura wanda ta yi, lada za a bata fiye da wanda take operating da lighter, za ta kunna pap da lighter. Kaga akwai bambanci. Yanzu wanda ya taso daga gidan shi ya yi trekking, ya yi trekking ya zo masallaci, da wanda kuma masallacin na gidan shi ya shiga, ba za ka haɗa ladan iri ɗaya ba. Ina fata ana ganewa. To don haka wannan addinin Musulunci yana karantar da idan Ramadana ya yi, ku yi koyi daga ababen kyawawa na daga gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ki kyautata ma mijinki, ki faranta mishi rai. A addinin Musulunci ki yi ƙoƙari ki shirya, ki sa a flask, wanda za a sa a kula a saka, wanda za a sa a food flask a saka, a yi assembling abincin da kyau, a sa na miya daban, a sa na tuwo daban, a shirya fork, a shirya knife, a shirya teaspoon, a shirya shi, a aje mishi tissue paper, a aje mishi ruwan wanke hannu, idan famfo ne masu wadata. Saboda karatun akwai waɗanda ba su samu irin waɗannan matsayi ba. Kun sani da cewa idan kana tafiya a cikin ƙasashenmu, akwai wani ruwa da zaka gani, ruwa ne na irin rizabuwan nan wanda damuna ya zo ya aje. Wani ruwan in ka gan shi, wallahi kayan kama in ka saka, to kayan yayi condemn. Kayan yayi condemn. Amma saboda me? Saboda kirkin waɗansu mata a kansu za su je su ɗibo ruwan nan da jarka. A kan jaki za su je su ɗibo ruwan nan. Wasu a kan doki za su je su ɗibo ruwan nan. Wasu a kan shanu za su je su ɗibo ruwan nan. Wasu a kan mashin za su je a ɗauko jarkoki a kawo. Domin me? Kuma su zo su yi girkin. Wasu ma su je su yi kalen itace domin su zo su yi girki ma mai gida. Kuma ba ta ɓata rai, ba ta fushi. Wata ma noma za ta yi, amma mijin abincin kuma za ta yi feeding ɗin shi da wannan noma. Mata da kuke birni, kuna cikin ni'ima. Gashi a gidanki, a cikin gidanki ga dispenser, ga Swan Water, ga Faro, ga ainihin Eva, ga Elin Water, ga sunan. Amma kina nan kina shan ruwa, kina kwance a gida, kina jin daɗi. Amma duk da wannan ga pure water, ba kya kallon ƙoƙarin mai gidanki. Yana kawa ma Ramadanan nan ga zafin rana ga wahala, ya tafi neman abinci, in ya zo ba oyoyo. Duk da dai lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani dattijo ya yi hugging ɗin iyalinsa, sai wani masaurayi shi ma ya ce ya halatta in je in yi hugging nashi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai saurayi ne, ban yadda ba, amma wannan dattijon ya je ya hugging iyalinsa a cikin Ramadana babu laifi, domin sha'awansa ya yi nisa. Amma idan an gama ibada, an sha ruwa, an yi buɗe baki, komai Ƙur'ani, uhillat lakum lailatas siyam, an haramta muku wato daren na cikin Ramadana, duk abin da kake so ka je ka yi da iyalinka, wannan an halatta. To wannan mata, ana son mata su zauna da mata su zauna. Ban gane abin da kake da hannu.
An nuna ma minti 1.
Eh.